Abdullahi bin Mubarak da shi da waninsa suke faɗa cewa muna cikin wata ni'imar, ahlul ilmi da iman suna cikin ni'imar da wallahi lau da a ce almuluk masu mulki sun san dausayin aljanna da muke ciki na jin daɗi a zuciya, laqataluna bisuyufi, wallahi da sai sun ɗauki takuba sun yaƙe mu su ƙwace wannan jin daɗin da muke. Amma ba wanda yake sanin wannan sai imani, sai mai wannan. Wani ɗan uwa yake gaya mun shekaran jiya, satin da ya wuce mun yi karatu da asuba a masallaci, mun tashi haka kawai ya zo ya same ni ya ce, malam, ni fa ka gani nan a duniya babu abin da nake jin daɗi irin in zo in zauna a yi karatu awa ɗaya ɗin nan. Ni fa bana ba wani abin da zan kwatanta ma na daɗi da nake ji a rayuwata sama da wannan. Ya ce yadda ka san abinci nake ci mai daɗi ina samu, ya ce in na shigo karatun nan sai in ji na manta komai, kurin Allah ne a gabana, sai in ji wani wai ni ɗin ya nake ne wallahi haka kurin. Wai yana tambaya wai me sababi? Na ce wallahi ka gani ni ma da nake karatun nan, wallahi nakan taho ko da damuwa, ɗan adam yana da damuwa ko da ɓacin rai ko na, amma kai har ciwo wallahi. Amma ina hawa kujera da na fara yin karatu sai Allah ya ɗauke mu wannan abun gaba ɗaya, sai dai ina gama kuma. Na ce masa ni ma wallahi ba da wani yanayin da nake jin daɗi sama da ina zaune ina yin karatu ina bayanin Allah ya ce annabi ya ce. Wannan sai ya gaskata min abin da annabi yake faɗa da abin da shi Ibn al-Qayyim yake faɗa akan al-ilmu. Za mu zo mai magana akan ilmi da nashrul ilmi da yaɗa ilimi. Ka kwatanta zaman da kake yi a zaman karatu awa 1 minti 30 minti 40, irin wannan yanayin da kake ci, kana jin akwai wani abu da zaka je ka bada kuɗi a baka irin wannan daɗin da kake ji? Wallahi babu. Musamman idan ya shige ka ya ratsa ka, duk ranar da baka je ba sai ga kamar baka da lafiya, sai ka yi ta tambaya ka ce ya akai, kana tuno inda kake zaune, saboda abin Allah ya sa maka shi a cikin zuciyarka. Amma fa ina gaya muku wannan ɗin baiwa ce, ba kowa ne Allah yake zaɓen sai ba shi ba. To akwai haske da Allah yake sawa a cikin zuciyar ɗan adam. Imam Tirmidhi ya ruwaito a cikin hadisin ingantacce cewa idan haske ya shiga cikin zuciya, hasken imani in ya shiga cikin zuciya, in fasaha wan sharaha, to zuciya sai ta buɗe, sai ta yalwata, sai ta farin ciki. Sai suka ce ya Rasulallahi, meye alamar haske ya shiga zuciyar mutum? Sai annabi ya ce al'inabatu ila daril khulud, komawa kaga mutum kullum duk abin da yake yi na duniya yana tuna lahira, sai ya tuno cewa zai mutu, ko me za ka gaya mai, kuma kowace harka yake yi, to sai kaga yana ƙoƙarin ya koma ga Allah. Bayi da wata harka ta duniya da za ta rufe masa ido ta hana shi wato neman lahirarsa. To wannan alama ne na inshirahu sadr, ma'ana Allah bai sa wani abun duniya ko mulki ko sarauta ko dukiya ko kasuwa ko wata harka ta lulluɓe maka zuciyarka ta yanda ba ka ganin komai sai wannan duniyar ba. A'a, kana yi kana tuna Allah. Shine al'inaba, komawa zuwa ga Allah, darul khulud.